Lokaci ya ce mace za ta ga mijinta, ta ce mishi, wani ka taimaken da wani abu na abincin da kake ci a gidan aljanna. Kala sai ce, inna Allaha harrama kuma alal kafirin. Allah ya haramta makafirai abincin gidan aljanna. Wa zai ga kaninsa, yaron gida zai ga mai gidansa, miji zai ga matarsa a gidan aljanna, ya roƙe ta ta san mishi wani abu na ruwa ko abincin gidan aljanna. Sai ce Allah ya haramta ma ɗan wuta a bashi wannan abincin gidan aljanna. Qalu inna Allaha harramahuma alal kafir. Da su ce Allah ya haramta. Ina jin cikin suratul Saffat yana daga cikin abinda ɗaya daga cikin 'yan aljanna zai taɗi ma 'yan uwansa 'yan aljanna game da wani abokinsa ko colleague ɗinsa wadda suka rayu tare a duniya, amma ya ƙi imani, ya ƙi tsayawa ya yi aiki mai kyau. Ƙala ƙa'ilun inni kana li qarin.
قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين.
A idza mitna wa kunna turaban.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون.
Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim.
فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Afama nahnu bimayyitin.
أفما نحن بميتين إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Qala qa'ilun minhum, wani mai magana daga cikin 'yan aljanna sai ya ce ma 'yan uwansa 'yan aljanna, inni kana li qarin, a duniya ina da wani aboki, ina da wani wa ko ƙani, ina da wani baffa, ina da wani abokin zama. Ya ƙulu, yana ce mini, a innaka laminal musaddiqin, yanzu kana daga cikin masu gaskata Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kana daga cikin masu gaskata addini, kana daga cikin masu gaskata imani. A innaka laminal musaddiqin a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun. Yanzu ka yarda idan muka mutu, muka rididdige, muka zama kasusuwa, a idza mitna, idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zama turbaya, wa izaman, muka zama kasusuwa, mun lalace a kabari, a inna lamadinun, shin yanzu ka yadda za a tada mu a sake mana hisabi? Kala sai ya ce ma yan uwansa yan aljanna, hal antum muttali'un, ko kuna so ku leƙa ku hango wannan wadda nake muku taɗinsa? Fattala'a, yana juyawa yana fiskantar inda wuta take, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya ga wannan wadda yake magana, abokinsa, amininsa, ɗan uwansa, a tsakiyar wutan jahim. Suna juyawa sai su hangi wadda wannan ɗan uwansu yake musu taɗi. Qala tallahi, sai ya ce na rantse da Allah, in ji ɗan aljanna, in kitta laturdin, saura kaɗan da ka halakar da ni. In kitta laturdin, saura kaɗan da na biye maka. Walaula ni'imatu rabbi lakuntu minal muhdarin, idan ba dun falalar Ubangiji na ba da yanzu muna tare da kai. Afa ma nahanu bimayyitin, to ba mu mutum ba da kake maganan in an mutu ba za a tashi ba, to ba mu mutum ba kuma ba mu tashi ba.
Saboda haka wurare da yawa akwai irin wannan tattaunawar. Allah ya sa wannan tattaunawar muna cikin rahama da ayyuta. To su ma 'yan wuta an tanadar musu irin abin shansu. Wa in yastaghithu yugathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh.
بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wa in yastaghithu, idan suka nemi ɗauki a taimake su da abin da za su sha. Yanzu ba gashi suna roƙon 'yan aljanna su taimaka musu, afidu alaina min alma, ku taimake mu ku zubo mana ruwan sha daga aljanna. To wa in yastagisu, in suka nemi wannan tallafi, suka nemi wannan agajin, yugathu bima'in, sai a taimaka musu da wani ruwa, kalmuhuli, Allah ce kamar narkakkiyar dalma yake, yashwil wujuh, Allah ya ce yana soye fiska. Daga inda aka ba wa ɗan wuta aka ce ya sha, kafin ya sha yana ɗaga ruwan sai ya soye mishi fiska, ya zub da naman fiskarsa. Bi isa sharabu, Allah ya ce tir da wannan abin sha. Wasa'at murtafaka, wajen zama yayi muni, in ji Allah. A suratu Ibrahim yake cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid.
وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Allah ya ce wa yusqa min ma'in sadid, za a dinga shayar da 'yan wuta daga ruwan ciwo. Amin. Yadda za ka ga gyambo ya yi miki ko maruru a matse, wannan ruwa Allah ce da shi za mu shayar da 'yan wuta. Ya tajarra'u, Allah ce ɗan wuta zai kwankwaɗe shi ya guntsa ya haɗiya, wala ya kadu yusigu, ba zai kaima ya haɗiyi ruwan ba, yana guntsan ruwan a bakinsa kafin ya kaima ya haɗiye. Allah ya ce wa ya atihil mautu min kulli makanin, sai ya ji mutuwa ta zo mishi ta ko ta ina, wa ma huwa bimayyit, Allah ya ce kuma ba zai mutu. Shi wannan abin da muke faɗan ba fasa shi za'i ba, ba fasa shi za'i ba, kuma barazana ake maka ba cewa ba da gaske ba ne ba. Duniya ba a yi ta don mutum ya zo ya zauna, shi yasa ba a shirya maka wajen zaman ba. Wajen zama na lahira, ko a daɗin rai ko a bacin, can ne za a yi rayuwa ta har abada. Rayuwar duniya rayuwa ce ta jarrabawa. Duk abin da kaga mutum na yi, yana yi ne gobe ko jibi zai girbi abin da ya aikata. Gobe ko jibi zai girbi abin da ya aikata. Amma tabbas wannan ambato da Allah ke ambata mana shi ya kamata mai hankali ya fi mai da hankali wajen duba yayi za'i. Kana ta fafutuka Najeriya ta gyaru, amma baka yi fafutuka kabarinka ya gyaru ba, baka yi fafutuka lahirarka ta gyaru ba. Ba laifi ba ne ka yi kai kawo ganin an samu daidaito, an samu alkhairi, amma ka sani duk amfanin da Najeriya za ta maka, amfanin lahiranka ya fi maka amfanin Najeriya. Saboda ka dinga sara kana duba bakin gatarinka.
Kana duba duniyarka yaya za ta yi kyau, kana duba lahirarka yaya za ta yi kyau, kana duba duniyarka yaya za ta yi kyau, kana duba lahirarka yaya za ta yi kyau. To wanda ya gamu da wannan bacin rai, Allah ya tsare mu, ya gamu da bacin ran da bai san ran da zai fita a ciki. Duk fafutukar a nan ne, duk fafutukar a nan ne. So ba in ka mutu za a je a ware maka wani waje ne a ce to yanzu tsaya ka yi aiki ba. Wannan kai kawo da muke yi tsakanin dare da wuni shine abinda za mu amfani duniyar a cikinsa, kuma za mu amfani lahirar. Duniyar da lahirar duka a tsakanin wannan, wallahi karka yaudari kanka. Allah ya ce ƙalu, sai su ce ma 'yan wuta, inna Allaha harrama kuma alal kafirin. Allah ya haramta su abinci da abin sha na gidan aljanna, Allah ya haramta su ga kafirai. Sai Allah ya ce,
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Alladhina takazu dinahum lahawan wa la'iban. Allah ya ce su ne wadda suka riƙe addinin su wasa da shagala, wa garratuhumul hayatud dunya. Allah ya ce rayuwar duniya ta ruɗe su, addinin su ba su ɗauke shi ya taka kara ya karya ba. So idan ya shiga mitin ɗinsa ba ruwansa da lokacin sallah yayi. In ya so zai zo ya haɗa azahar ɗin da la'asar ɗin da magariban da isha. Allah ya ce ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ba su ɗauki addininsu ya taka kara ya karya ba. Allazina takadu dinahum lahawan la'iko lahawan wa la'iban. Allah ce sun ɗauki addini wasa shiririta, ba su ɗauke shi wani abu da ake yin sa da gaske ba. Babu wani abu da da su sa a gaba wai maganan addininsu ya taka ma abin birki, ba ruwansu. Addini dai ana yin shi ne yadda ya samu. Saboda kan yana halin tafiya babu ruwan shi da maganan sallah, sai ya isa inda zai ce ko sallah nawa ne zai haɗa, saboda bata ɗaɗa shi ba. Wa garratuhumul hayatud duniya. Allah ya ce to rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Eh, ƙasar rayuwar duniya idan ta ruɗi mutum biyu babu yake. Ita dai rayuwar duniya da ka ganta can, tsarin da Allah ya mata dama babu settling a cikinta. So yadda za ka ɗaga ido ka kalli mahaifinka yau shekaransa 60 60 da yana neman abin da za a yi cefane, to turran da ya auri mamanku yake cefanen. Kaga dai cefanen nan inda ana ritaya ya kamata wa'yansu su yi, saboda sun jima suna yi. Haka ne. To idan ka ce neman abinci ne zai hana tsaye da sallah, yaushe za ka gama? Zai gamu? Ba zai gamu ba. Gidan lahira, gidan aljanna, Allah nan da ya kira ta Darussalam, ya shirya komai. Ko ruwa za ka sha ba zai kware ka ba, saboda an yi settling komai. Amma a duniya wallahi yaudarar kanka za ka. Duk tudun da ka gani baka isa ka hau doron duniya ba, duk wayonka, duk su Fir'auna haka suka bar duniyan nan da bacin rai.
Mulki kowane irin mulki ne sun samu. Su Ƙaruna duk kuɗin da ake samu sun samu. Dama kowace irin dama ce su Hamana sun samu. Amma wallahi duk da ɓacin rai suka bar duniya. Saboda kar ka ɗauka in kai tela ne ka karɓi kuɗin mutum kai wa dare shi wai za ka yi settling ne, ɓata lokacin ka kai. Idan kai kafinta ne ko kai electrician ne, an baka aiki ka yi over estimate ka kakkara, in miliyan 100 ka ƙara ba za ka yi settling ba. Wallahi ba za ka yi settling ba. Ba za ka yi ba. Kawai za ka yi ta tara ma kanka kaya ne kuma buƙata ba ta biya ba. Mun karanta satin da ya wuce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata, nisan kwanan al'ummata, Annabi ya ce shekaru ne daga 60 zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika. Annabi ya ce mafi ƙarancin su ne suke tsallake shekara 70. Muka ce ka ɗaga ido ka kalli masallacin ku in an sallame, duk masallacin waye mai shekara 80? Idan ka ga babu, to kai ne da a barka ka yi shekara 80 a masallacin? In dai yanzu a masallacin ku an yi sallama, ka duba baka ga ɗan shekara 80 ba, to kai ne da a bar musu a masallacin in an zo duba ɗan shekara 80 ɗin a ganka? Kuma saura ma shekara nawa a 60 zuwa 70 ɗin, kuma har yanzu baka fahimci inda ya kamata ka dosa ba? Ka ga mutum shekaransa 60, duk abin da za a yi a cuci jiharsu da hannunsa a ciki. Shekara 60, wani ya haura 60, duk badakalar da za a yi na cutan al'ummar ƙasarsa da hannunsa a ciki. Kaga ai basira ta ɓace. Basira ta ɓace. Ya shekara 60, ya shekara 55 a duniya, duk badakalar da za a yi a ƙaramar hukumarsu da hannunsa a ciki. Ka gani, kaga ai shekaru sun yi gardama. In dai ka yi waɗannan shekaru, yau kana da 'ya'ya har kana da jikoki, amma baka bar zalintar wannan al'ummar da ka haifa kai jikoki da su ba, ai ka ji kunya. Kuma na daga cikin hikimar Allah, idan dukiyar al'umma ka sata ko wata hanya ka bi na zalunci ka tara dukiyar, sai ka ɗauki ɗawainiyan 'ya'yanka da dukiyar da iyalanka, ka san ukubar da Allah ke musu, sai ya cire tausayinka a zuciyar 'ya'yan. Allah, duk ɗan da ka ciyar da shi haram, ƙarya ne ya ji tausayinka. Ƙarya ne ya ji tausayinka. Za ka iya ka je accident ne ya faru da kai, kwananka 3, 5 a asibiti, wallahi sai kwana 2 bai je kanka ba, kuma duk sace-sacen saboda su kai. Don Allah, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ɗaya daga cikin ukubar mai ciyar da iyalansa haram, ɗaya daga cikin ukubar da Allah ke mai, sai ya cire tausayinsa a zuciyar iyalan. In matarka ce, kar ka ɗauka kai ne damuwanta, jiran gadonka take yi, ba ta tausayinka. Idan 'ya'yanka ne, jira suke ka kwanta dama. Da za a tada kai bayan ka mutu, ka ga rigimar da suke yi a kan dukiyar, da za ka sha mamaki. Kar ka yadda ka nemi kuɗi ta hanyar haram don ka ba mu wani ci. Kowa ya je ya nemi nashi. Kai ubanka ne bar maka na abin da kake ci? Haka ne. To don me za ka saci kuɗi ka ba ma 'ya'yanka? Kai babanku ne ya tara maka abin da kake ci? Abin da ke kanka, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya, ka nuna musu sana'a, kowa ya je ya nemi nashi. Amma ba kai ne mai lodo kuɗin jama'a ka zo kana tara musu.